Muna tare da Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya. Malam Bala Ibrahim, barka da kasancewa da DW Hausa.
To, barkamu.
Yawa, akwai rahotanni da ke yawo ke cewa jam'iyyar ku ta yanke shawara cewa ba za ta ba wa gwamnoni da suka sauya sheka zuwa cikin jam'iyyar takara kai tsaye ba. A wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan?
To, jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ra'ayin ci gaba, mai kuma ra'ayi waɗanda yake ba su yi karo da abubuwa na demokradiyya. A tsari na demokradiyya ana baiwa kowane ɗan jam'iyya dama daidai da kowa, ta yadda idan ɗan jam'iyya yana sha'awar takara, to dole ne ya bi ƙa'idojin takara. Idan ya cika sharuɗan, to zai iya tsayawa takara ba tare da wata matsala ba. Wani takara kai tsaye, kaga kayi wato kama karya kenan, ka hana sauran 'yan jam'iyya demokradiyya ta ba su na su tsaya ma a wannan kujera. Saboda haka kowa, ba wai kawai gwamna ba, da gwamna da ke ciki, sabon gwamna da ya shigo, da wanda yake kan kujera, da sauran 'yan takara, idan dai an nuna sha'awa, wanda jama'a suka zaɓa su za a yi aiki da su a jam'iyyance.
A wasu za su ce wai waɗannan gwamnoni dama ba yarjejeniya kuka yi da su cewa idan sun dawo jam'iyyar nan za ku ba su takara kai tsaye ba, kuma akwai zarge-zarge ma da ake cewa duk wanda ya tsallaka ya koma jam'iyyar APC nan, wasu tuhume-tuhume ma da ake masa watakila na wasu abubuwan zargi da ake yi, shikenan ya tsira. Wani zai ce wannan ba kamar kuna ƙoƙarin hana wasu da ke ƙoƙarin shigowa jam'iyyar ne shiga jam'iyyar taku ba da wannan hukunci da kuka yanke?
To, wannan ba wai sabon hukunci ba ne, dama sharaɗi ne, ƙa'ida ce wadda dama ta jam'iyya. Jam'iyya ce da take da dokoki kuma take aiki da waɗannan dokoki. Jam'iyyar APC ba wai mafaka ba ce ta yadda aikata laifi ko kuma su zo da wani tunani na kama karya su ce idan suka shigo jam'iyyar shikenan ruwa ta sha. A'a, mutane ne kawai suke hasashe waɗanda yake ba su zo daidai da abin da jam'iyya ta shimfiɗa ba. Dukkanin waɗanda suke wannan zargi ba su ji ta bakin jam'iyya ba, ba su tuntuɓi waɗannan sabbin gwamnoni da suke shigowa jam'iyya ba, ba su ga kuma wani wanda yake da laifi an yafe masa laifi. A ta yaya ma jam'iyya za ta yafe maka laifi, tunda ita jam'iyya ce ba wai hukuma ba? Hukuma ce take tuhumar mutane da laifi idan sun aikata su, ita ce kuma za ta iya wanke.
Amma jam'iyyar ita ce take mulkin Najeriya, shi yasa mutane suke waɗannan zarge-zarge a kai haka.
Eh to, zargi aika ce, masu zargi suna iya zargi na rashin yadda ake tafi da abubuwa, amma jam'iyya daban, gwamnati ne take mulki, amma kuma ba wai jam'iyya ce wacce take saka mutane a mulki akan kujera domin su wanke masu laifi ba. Ba zai yiwu ba, ba a yin haka.
To yanzu wane tabbace za ku ba su waɗannan gwamnoni da ke barin jam'iyyunsu da aka zaɓe su suke koma jam'iyyar APC a takarar shugabanci a takarar shekarar 2027?
Su dama sun shigo jam'iyyar ne ya ce inda ake aikata laifi, ba a aiki da tsari da dokoki. Ba na jin haka. Mutane ba su ji ta bakin waɗannan gwamnoni, kamata sai an ji ta bakin gwamnan da ya shigo, ya ce ai ga alkawarin da aka yi masa cewa idan ya shigo za a ba shi takara kai tsaye. Har yanzu ban ji wani gwamna ya ce haka ba. Faɗi kawai a gefe suna gindin bishiya suna kitsa wasu abubuwa sun yi karo da abin da hankali ma zai ɗau.
Yanzu a iya cewa kenan duk wani gwamna da ya bar jam'iyyarsa ya dawo jam'iyyar APC, akwai yiwuwar ya zama kawai ba shi da takarar kujerar gwamna, ya yi biyu babu kenan, shi bai tsaya ya nemi takara a jam'iyyarsa ba kuma ya dawo APC ya rasa takarar gwamna kenan.
Ni ba gwamna wanda ya ce shi zai shigo jam'iyyar APC ne saboda takara. Ina ganin gwamnonin nan da suke shigowa jam'iyya suna shigowa ne saboda sha'awar yadda suka ga jam'iyyar APC tana tafi da al'amuranta. To, waɗannan gwamnoni da suka shigo jam'iyya, ai sun shigo jam'iyya ne mai tsari.
Idan aka ce za a ba su takara kai tsaye ba tare da sun buga da waɗanda suke cikin jam'iyyar ba, su ma ya kamata su san cewa jam'iyya ce ba mai yin adalci ba, jam'iyya ce ta zalunci. Wato duk mutumin da ya kai mukami na gwamna, duk mutumin da ya taɓa tsayawa takara, ya san takara gasa ce. A gasa kuma kana iya yin nasara ko ka faɗi. Saboda haka wanda yake kujerar gwamna ya riga ya taɓa yin takara, ya kada wasu. Bai kamata a ce za a riƙa mai kallon rago wanda ke tsoron bugawa da wasu ba a gaba. Duk wanda ya shigo jam'iyyarmu yana da sha'awar tsayawa takara, to jam'iyya za ta ba shi dama, amma kuma ya san cewa ba shi kaɗai ba ne. Idan akwai wasu waɗanda suka nuna sha'awarsu su ma suna so su tsaya wannan kujera, to jam'iyya za ta baiwa kowa dama ya gwada ƙarfinsa. Wanda ƙwanjinsa ya farin jini a wajen jama'a aka zaɓe shi, shikenan shi ta a matsayin ɗan takara na kowace irin kujera ce, ko gwamna ne ko ɗan majalisa ne ko shugaban ƙasa.
To muna godiya Malam Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya.
To na gode ni ma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.